Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Baki biyu, baki biyu, baki biyu, baki biyu. In ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce. Wayo baki biyu, wayo baki biyu, wayo baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansa iyali na ka gaskiya ne. Tarbiyar 'ya'yanka za ka yi duba. Baki biyu.
Hamis. Wai Hamis, ya na ganka a zaune haka kamar baka da lafiya, kuma kai mai lafiya na san ka?
Sa'idu, a wani yanayi ne ma ba ka gani ba? A wani yanayi ne ma ba za ka gani ba? Irin halin da na samu kaina a ciki ga baki ɗaya ya dugunzuma min rayuwa. Ai ni da na san al'amarin haka yake, ai da ban janyo ta kusa da ni ba.
Gaskiya ne. To bari in gaya maka gaskiya. Wallahi tallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Matuƙar a ce da mace ɗaya za ka zauna. Baka ji labarin yadda ake faɗa ba wai mai mata ɗaya aminin goro? An ba da wani labari wai masu mata sun zo sun taru a gurin, mai mata huɗu ya tashi ya kirari ya kirari, mai mata uku ma ya kirarinsa, mai mata biyu shi ma ya tashi ya yi, mai mata ɗaya na tashi sai gauro ya riƙe shi ya ce kana tashi ni ma tashi zan. Ya kake ji in kai ne a gurin?
Amma ni gaskiya ana mun gashin kuma abin da ake mun ban da daɗi, kuma a ce mutum bai da bakin magana.
Bari in gaya maka gaskiya, ka tashi tsaye ka je ka nemo wata matar ka ƙara aure. Matuƙar za ka ƙara aure, to ta nan fa za ka gane cewar wace ce take son ka. Ka dinga ganin soyayya kala kala. Kai bari in gaya, ina mai tabbatar ma da wani sabon competition za ka gani suna yi, gasa iri iri, ka dinga ganin ta kenan.
Amma na ji daɗin zuwan ka wallahi. Na ji to ai abin ne ya daɗe yana damuna, na kasa samun shanyo bakin da.
Lamarin abin ne ka san sai a hankali. So kawai idan kai hakan za ka samu ka zauna lafiya, ka ji ka sauyi.
A insha Allah abin da za a yi kenan.
Eh,
Insha Allah. Wani abu ba ne.
Amarya, amarya. Sannan mutuwa. Ashe kina kusa.
Sannan munafikin Allah ta'ala.
Ha?
Wato ka shigo har gidan nawa kana zige mijin nawa ya ƙara aure, ko kunya ma baka jin, ko tsoro ka ji irin saurare ko wani abu?
A'a, labari nake bashi.
Labaru. Ka ji ko? To buɗe kunnuwanka da kyau, ina so ka ji wannan. Gidan nan daga ni sai ƴaƴana sai mijina, kuma kada na ƙara ganin ka a gidan nan, na gaya maka.
Habiba, Sa'idu ne ba.
Ai ko Sa'ida ce sai ta bar gidan nan. Saboda haka ina son ka da ka umarce shi yanzu nan ya tashi ya bar falon nan.
A Sa'idu. Ya, je ka. To shi. To,
Sai na zagayo ke.
Barin taka ma.
Ka taka mai ka je ina. Na taka ma kai.
To shi kenan. Kin yi min daidai. Wallahi kin min daidai tare da kika yi haka. Irin wani zagayo, zagayo, zagayo ki, zagayo ki.
Ake mai sai cin nama na kuke.
Eh,
Kuna maza kuna wurin.
Ai ina sane tarko na ɗana mar. Ai na ɗauka daga baya mara ki sako hannu ki samu iya shege ki kwaɗa. Ya dame ni.
Haka iya sauraron shi kana jin abin da yake faɗa?
Ni shigo shigo ba zurfi ne masa. Da wai ya bai san yadda kike a zuciyata ba ne ya zo ki ga wannan zancen. Ya ɗauka ni gara ne.
Lallukan nan da suka.
Duk ya bata su ko? Aikin banza, aikin kawai. Na da shi wani sake dawowa ba. Kin mun maganin sa. Allah mai iko, kai Allah ba ki gaban tunani. Ni ga inda kika ci kunu kuwa kamar da ne za ta kama ni.
Baki biyu.
Mama di mama. Mama di mama. Yaushe kika zo mama na?
A wani irin yaushe na zo? Na fi minti 30 a gidan nan. Sallama duniyar nan na yi. Ashe kina ma ciki?
Wallahi ina dan kwanciya sai bacci ya ɗauke ni, kin san AC.
Ba dole a ji sanyi, a ji sanyin AC a yi bacci.
Na zuwa.
Ina ma an daɗe ba a saba ba. Gida babu an yi boko a gidan zana? Dole a yi.
Mama di mama. Mama na, mama na, ga ruwa ba a sha ko? Lafiya wata na. Ki sha a hankula, ki sai yana da sanyi, zai iya kashe miki haƙori. Haƙorin tsufa.
Ni ɗin kan ka haƙorin tsufa. To tun ba haifi uwar mai fiyo watan ba ma na san wannan ruwan. Jin gaya miki balle ke. Yaushe kika san wannan? Yaushe kika san wannan ruwan? Ni za ki kawo wannan ruwan? Ni za ki maulaƙanci ki kama ruwa a hannu ruwa ƙwaya ɗaya a hannu kuma fiyo wata? Ni za ki gaya wancan ruwan sanyi?
Ya haka baba, daga zuwa ki wani haƙiƙi ce min. Ko ba na so na tashi daga bacci. Sannu da zuwa, ya aka yi mama?
Sa'adatu.
Ha, come on, zauna a nan. Ina wuni mama?
Lafiya na gajiya. Ya hajiya tuna.
Sa'adatu, kar ki ɓata kayan ki, koma ki zauna a kan kujera. Zauna a nan. Ina zuwa. Ya aka yi ya baki kuma mun waya ba za ki zo. Ai sai in miki ko indo
da miki. Ki zauna.
Mama, ya gida?
Lafiya.
Oh, ya aka yi? Ya baki kira da ba da za ki zo?
Ai ba ta kawai ne
Sannu fa da zuwa. Na ji daɗin ganin ki. Sha sha sha. Kin san yau akwai hira. Dole ma har ɗaki za mu je mu zauna mu sha hira. Kin san ɗaki akwai AC.
Mama shi ki tafi. Korata kike? Gidanki ne da kike korata? Na ce gidanki ne ko gidanku ne?
Za mu ɗan yi magana ne na 'yan mata, kin zauna mana.
Yayi. Amma dai gidan ɗana ne ko? To shi kenan. Ba dole tafi ba? Ina na saba ganin ruwan roba da lemo a kwalba? Ai kin ga da tafi. Dama duk mutumin da ya saba tsiya ɗan talaka Jikan talaka talau. Dole ya baka wulakanci.
Ni fa bana son cin fuska.
An ci fuskar taki mara kunya fitsararriya. Ba dai da Hamisu kike takama ba? Ɗan nawa? Ɗana a gidana, a gidan ɗana? Kike mun wannan wulakancin? To zai zo ya same ni.
Ga shi kyasha a hannu. A'a, mene miki? Daga baki fiye wata?
Ba za a sha fiye watan ba. Hakke ba kin san wata fiye wata?
Mama, dan Allah ki haƙuri.
Mara kunya banza, mara kunya wofi, fitsararriya. Ke ce wunci din. Eh.
Ki tafi mana mama, za mu yi hirar duniya na 'yan mata.
A'a, ba hirar duniya za ku ba, hirar lahira za ki. Wallahi ki kiyaye ni. Sai in daka ki ni ba abin da ya min zafi. Fara Hamisun zai zo ya samu. Ba za ki minti 5 a cikin gidan nan ba sai na sa ya kore. Ba dai ta maki ba kenan?
Ba ki kenan ba sai kin taka hace kin san nan GRA ne. Na baki a falo, sorry. Ko mu je mu je mu je mu je mu je uwar daka. Mu sha hira ki sha AC.
In ji yara suka ce wai yau da labari gobe da labari. In ji yara.
Hajiya mama kenan. To tunda kika ji manya sun faɗa, akwai wata bayanin a ƙasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai abin da suka hagu.
Ƙwarai da gaske. Lai wallahi Allah Hajiya Zulai. Dan kirkin ki kaɗan ne yanzu. Wai me yasa kika lalace ne yanzu ba kya son zumunci?
Hajiya mama, ai abin ne sai a hankali.
Yo me ba ai ba? Yanzu Sa'ade da kira ɗan aiko min ita kwana biyu mukan ɗan gaggaisa. Ki turo ta ki ce kina gaishe ni ko wani abu dai haka. Ita ma kanta za ta wuce ta ce bari shigan jin gaida mama. Shikenan kin daina.
Wallahi Allah ne bai kawo aiken ba.
To ai shikenan ni ko da Allah ya taimaka ai sai ga ni gata.
A kun haɗu kenan.
Bata gaya miki kuma rashin mutunci da Habiba ta yi min ba ko?
Kwarai ta gaya min kina gaishe ni, amma bata gaya min rashin mutuncin da aka yi miki ba.
Kwarai kuwa na ce dama kin kusa ki ce ina gaishe. Wato rashin mutuncin da Habiba ta ɗiga min. A duniya ban taɓa ganin ɗa da ta yi min irin wannan ba.
Ta ai Habiba.
Wulaƙanta ni da ta yi yarinyar nan. Sai ka ce ba gidan ɗana ba. Wahal take kira fa mayya.
Ita Habiban da kanta?
Kwarai da gaske. To ta faɗa da turanci, ta ɗauka ba na jin turancin wanda yake 'yan zamani ce wai witch.
Taɓi.
Na ce to uwarta ta gida ita ce witch.
Ai dama ita Habiba yadda kika san nunar rana haka take. Ba mutunci ne da ita ba, tun tana kuraro na san halinta. Wallahi.
Ai na mata rashin mutunci ne ma zan mata kuma. Za ta gane da wacce take magana.
Gaskiya.
Za ta gane da wata yi. Yanzu abin da nake so da ke dama abin da yasa na ce zan gaya miki.
Eh.
Mu zauna mu tattauna.
To.
Sa'ada nake so ta aure Hamisu, a aura mata Hamisu.
Sa'ada kuma Hajiya? Ai kawar Habiban ce. Ai wannan kwada?
A. To kawarta nono ɗaya suka sha? Saboda Allah.
A'a ba nono.
Me ya haɗa mu da ita Habiba?
Babu.
Eh?
Babu.
To dan me ba za a yi ba? Ai abin da za a yi kenan ni na riga in dai ba wani ne aka riga aka yi wa alkawari ba to shi kenan abin da nake so a yi kenan.
Ko da wani ai ba a hada na gida ba a kai wa dawa. Yan nan dai yarki ce. Dan nan ɗanki ne. Kin ga tuwo na mai na.
Yawwa.
Dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado.
Shi kenan kuwa an gama.
Eh.
Abin da nake so kenan nuna mata su je su gwada in kwanjin za su gwada ma su gwada me za ta ɗauka a jikin Sa'ade? Ba abin da za ta ɗauka a jikin Sa'ade.
Ita ma yar yau ce.
A Oho.
Sai dai su kara. A duk hukuncin da kika yi ya zaune.
To haka za a yi insha Allah za a zauna a shirye shirye za mu shirya komai kuma zan kira Hamisu zan gaya masa koma menene.
Wallahi ba To shi kenan.
Za a san yadda za a yi Allah ya yarda.
To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ai dai ba da wani tsayayye ko?
A'a to in ma da shi ai ba za ki sako kai a ce a'a.
Yawwa to shi.
Ga na gida aka yi wa na dawa?
To alhamdulillah.
Ai ba za a yi haka ba.
To shi kenan.
Hajiya mama.
To abin da za a yi kenan.
Ba wannan abu ne a gidan kin ga yanzu na kwaso rana kuma
To ki shiga kicin ɗin.
Yawwa.
Ina kuma za ka je? Ka ce yau ba inda za ka je kuma na ka ci kwalliya, ina za ka?
Kwarai da gaske wannan kwalliya ce na miki taki ke kaɗai domin ki ta kallo har sai kin ce kin kosa.
To zo ka zauna.
To shi ke.
Baki biyu, baki biyu.
To, bayan zaman kuma sai me?
Ina so ka bani labari mai daɗi irin na jiya.
To, amma akwai abu ɗaya. Ba za ki samu labarin nan na Afirka ba sai dai na gida Najeriya.
Ai duk ɗaya ne, ina jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Na, Hajiya, ina wuni? Lafiya. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa.
Lafiya?
Hajiya ce wata take son gani na. Idan kuma kin ce ba zan ba, kin ga sai na kura.
A'a. Kai ma dai akwai son jan magana wallahi. Me wani kaka je kuma? Ka je mana.
To ai a'a, ai umarnin ki shine abin bi yanzu ai.
Kai ga da.
Baki biyu, baki biyu.
Sannan Hajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau, kuna na kalar ya Hajiya Zulai.
Tana lafiya, ita ta ce ma wai in zo kina neman.
Eh, ni na ce ki zo.
Ina fatan dai ba wani laifin ne.
Oh, dole fin me zaki min kuma? Ba abin da kika yi min. Magana ce dai na kira ki ki zo mu dan tattauna. Kuma ina fatan ba za ki ce min a'a ba abin da na nema a wurinki.
Hajiya, ke fa kamar mahaifiya kike a wajena. Ki faɗi buƙatunki, insha Allah ba zan ba ki kunya.
Kuma dai kina ganin dai wulaƙancin da Habiba ta yi min, kika ce kin samu abin da ke min ko?
Gaskiya ban ji daɗin abin da ta yi miki ba.
To shi yasa nake so ki share min wannan hawaye. Zan haɗa ku da Hamisu. Ki aure shi.
Hajiya, Habiba fa ƙawata ce.
Don ƙawata ce sai me? Me alaƙa ku da ita? Ƙawance? Shi kenan, sai ku je gida ku yi ƙawancen ku. Tare. Kuma kin san dai Hamisu yayan ki ne. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Kin ga idan kika aure shi, kin gani ma zan ji daɗi in na shiga gida in ga zuciyata sai ta fari. Ta sanyi. In ji daɗi ke ce a gidan ke ma.
To shi kenan Hajiya, kamar dai yadda na faɗa. Babu abin da zaki nema a wajena wanda nake da shi da ba zan iya miki ba.
Alhamdulillah, ai na san ba za ki ki ba dama. Ai albarka. Tarbiyyar da kika samu a gidan ba zan iya tambayar abu ki hana ni ba. In Allah ya yarda. Allah ya tabbatar da alheri. Zan samu jazarai nan da sati 2 nake so a magana auren nan. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah saka da alkhairi. Kuma wannan abu da muka yi, Allah ya sa mun yi shi a sa'a. Allah ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Za ta gane kuranta. Habiba ba?
Lafiya na ganke yanzu da ranar nan ko yadda ki mantuwa ta yi ne?
Ah, ta ba ta manta komai ba, Hajiya Zulai. Ni ce dai na ce gara in taso, na san ba za ta yi bayani duka ba. Abin da muka yi da ita kuma mun yi magana da ita sosai ta fahimta kuma ta aminta.
Ai ko ina tabbatar miki tana shigowa gidan nan ta kora min bayani duk yadda kuka yi.
Shi au ta gaya miki komai da aka yi.
Bugu da ƙari kuma. Bayan ta gama min bayanin na yana aike ta, tana fita sai ga musu.
Au ya zo?
Wallahi sai ya shigo. Na ce to kaji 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 ba yadda aka yi. Wallahi yaron nan da yake dan arziki ne. Ko musu bai amince.
Shi kenan. To alhamdulillah. To tunda an riga ai ya aminta, shi ta ma ta amince. To ai alhamdulillah komai yayi. To shi kenan. To yanzu abin da nake so. Yaya za mu yi magana shirye-shiryen biki?
To in banda abinki Hajiya Mama, gidan maza suke da shirye-shirye. Shirye ai na gurin ku.
Haka.
Ai sai yanda kika yanke hukunci, kin ga yarinyar nan ma dai tana gurin ki a taƙaice. Yanzu duk abin da kika yanke kawai da shi za a yi aiki.
To shi kenan, to ba damuwa.
Wallahi.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Ina ga nan dai da sati 2.
Hajiya Mama, an gama.
Na shirya kawai a komai da komai a gama a wuce wurin.
To ai shi kenan ma.
Eh, alhamdulillah.
Kin ga haka ya daidai.
Shi kenan.
Ubangiji ya Allah mana numfashi.
Amin dan nabi rahama.
Yi mun gani shi kenan lokaci yayi.
Ba damuwa.
Allah ya yarda.
To madalla.
Haka za a yi.
A'a, ƙawata ƙawata. Ni fa kin ga gaskiya zan yi fushi da ke. Kullum sai ki dinga samun rana za ki zo sai in ji shiru. Ni kin ga ba wannan ba, kina bani magani shikenan, ni ba zan ƙara da miki kuma a waya. Dan Allah ki zo mana yau. Ani gaskiya ki zo yau ki kawo wannan. To shikenan. Gobe kin tabbata za ki zo? Ba na so ne in ta jiran ki fa. To shikenan. Sai kin zo. Aha. Zai ji.
Eh mana, ka san sha'anin al'amuran bikin Sa'idu ne ya taso.
Gaskiya.
Kuma ka san yadda muke da shi, ni ne duk nake ɗaukan gabarin al'amuran nasa. To shi ne zan je yanzu a gabatar da abubuwan da za a gabatar.
Ikon Allah. Kaga shi yana motsa sai ga auren mutum yayi. Amma to ni ina son na yi auren nan sai ɗage-ɗage ake ta yi.
Da sauƙi. To ai ka san shi lamarin al'amuran Allah haka yake.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga ka samu daga Allah ne. In kaga ka rasa shi ma daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Wannan ɗage-ɗagen da ake ta yi wataƙila ko ya zama da cewar ba matar ka bace ba, tunda matan mutum kabarinsa.
Gaskiya, Allah ya tabbatar da.
Ina ganin kamata yi ka zo mu ji wajen bikin nan. Domin ko ka dace kai ma ka samu wata, tunda dai wancan abun an ƙi ci an ƙi cinyewa.
Haza ya kamata ko in je. Saboda na san wannan ɗin ma na san kai ka mai ita.
A'a, na dai ba da shawara. Ba ni ne masa ba, na dai ba shi shawara ya bi.
Mu je.
Mu je.
To da ba abin da yasa na kira ka.
Eh.
Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai.
To.
Magana auren nan. Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan.
Eh, to alhamdulillah.
Don haka sai ka shishirya duk abubuwan da za ka shishirya nan da sati 2 ko?
Ai mama, ni kaina hakan abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi sati 2n da kuka saka.
Eh.
Amma fa an yi tunani.
Yawwa.
To amma mama, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar me ba?
Ta Habiba, saboda yanda zan na gaya mata zancen. To shine ya kike ganin za a yi?
Me? Lalle ka zama lusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne. Wato Habiba ta riga ta mallake ka, ta shirya ka, ka zama mijinta ce.
A.
Har sai ka tambaye za ka gaya wa Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure.
Kai tsaye?
To da kai kwance za ka gaya mata? Ya?
A.
To.
Babu wani abu.
To.
Yanzu. To mama, a kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai an abin ya zo da?
Kai ka sani, ko ka gaya mata yau ko ka gaya mata gobe ko ma kar ka gaya mata, wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa yi wannan aure ba in muna raye.
A ba sai an mata ba.
To.
Ba sai an mata ba.
Dama kar in kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct.
To shikenan.
Aure zan yi nan da sati 2.
To shi.
Shikenan.
To idan na koma yanzu ko kuma?
Duk yadda ka gani, duk yadda ta yi maka daidai.
To.
Matsoraci mijinta ce. Ta riga ta mallake ka, ta shanye ka, tsoron da ma kake ji.
To shi tashi.
To, da shi kenan. Haka jima wani abu.
Ina jin ki, Sa'adatu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya a cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya min wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki yi haƙuri. Dan Allah.
To ya na iya da ke? Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su?
Eh to, ankon dai kala uku ne. Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black.
Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a kai amarya da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh!
Ba wa
A'a, wa alaikum
A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ɗan albarka? Eh?
Ina Sa'adatu amarya.
Ina gajiya? Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau, sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
Ni na tashi na tafi.
Za ka yi anko ko?
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da za ki.
A barar raka yake.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya biyu ba.
Bari raka
To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya na ga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba?
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi ya sa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ah, ƙawarki tana nan tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake yi.
Wani rigima? In ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki. Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai. Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi ya sa na amsa na kuma ce na gode kuma na murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, ka yi tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai. To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan, na ji wannan, na ji wannan. Na biyu akwai magana iya kwalliya, sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku, akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace. Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace ba sai na miki dogon bayani ba. Ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata. Abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku.
Haba.
Haba, ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.
Baki biyu.
Yanzu dai ka ga duk yadda abubuwan suke. So nake a duba ya mita nawa ya kama?
Nan ba zai wuce mita 2 ba ne.
Mita 2? To a ƙara mita 2 ne.
Zama mita 3?
Ya zama mita 3.
Shi kuma daman nan shi.
Eh, dama nan ɗin ai ba na baka majin ɗin ba.
To ai na ga ranka ya daɗe ba daɗe ya sa shi ba a canza shi.
Shi ne to shi abin da ya kamata a cire shi sai a yi nan shafin nan.
Eh.
Sai a yi ko ya gani.
Sabuwar gida firgici kenan.
Yawwa, mai sunanka.
Aha, Alhaji kenan.
To shi kenan, to sai a yi shi amma a yi kala biyu. Don za ta so ɗin ta gan shi kala kala wanda in wannan ɗaya ɗan kwana biyu sai a canza.
Wannan waye?
Ina zuwa.
In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Shi yasa aka samun sabuwar gida firgici.
Allah. To an gama.
Ban gane ba kana ta cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa ne?
A'a, mai auna labulaye. Sabuwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta turo saboda zai duba zai auna labulen nan ɗakin. Za a.
Dakata malam. Me ruwan Hajiya da gidan nan? Me ruwanta da labulaye da su wai da waye da taga da waye? Ina ruwanta da su?
Kaga, na san ƙarya kake faɗa min. To fili ka gaya min gaskiyan al'amarin nan.
A saƙon gida.
Na.
Me auna auna je ka kan abu kunya a
Je ka. Je ka, je ka waje jira ni.
Sai ka fito ya
Eh, sai na fito yanzu.
Amma kai.
Nan Hajiya, akwai magana, ko da yake magana ta gaskiya Hajiya ce za ta kawo amarya. Eh, shi ne ta ce a zo a dudduba a canza labulaye, abubuwa abin da babu a saka.
Dakata. Ba hajiya ba, idan ba kawuya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka.
Wannan magana Hajiya ce, domin tuni shiri ma ya riga ya gama, ya yi nisa.
Eh?
Eh, ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan 'yan gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin nan.
Kai, malam, na ga baka isa ba tun ba ka da ko sisi muke tare da kai.
Yanzu
Saboda yanzu kayan arziki har da ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kila na tsufa ko?
ba haka ba ne, duk da dai na fahimci a irin wannan yanayi ke ba ke kaɗai ba ce, amma zan bi ki a hankali. Abin da nake so ki fahimta ki gane, shi wannan al'amari Hajiya ce. Idan kuma kina ganin cewar Hajiyan ba ta isa ba, sai in je in mata bayani. Ni ba baƙon zafi ba ne, menene abu a ciki?
Wallahi baka isa ba. Ni da kai zan yi ba da ita ba. Ka yi kaɗan in gaya maka.
To ai ka in kin yi da ni abin da ya
To ka kawo wata mace ka gani gidan nan ka gani. Ka kawo ta ka gani. Yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta.
To shi ke, shi ke. Ni ba zan tanka miki ba, saboda yanzu ni na san ba ke kaɗai ba ce, ko ba haka ba?
Wow.
Ba zan tanka miki ba, amma abu ne da aka aiko saƙo shi ne kuma nake son. Shi ke, ba komai.
Ka kawo ka ga yadda za mu sai na ƙona ka daga kai har ita ko caccaka maka wuta.
Ba komai. Ba komai zan ba komai, Hajiyan ta zo ta shigo da.
Kana wasa da ni. Yawwa, daram dam dam ni ce a nan gidan.
To ai ta riga ta gama komai, ta shirya kuɗi, ta ware komai, ta gama shiri, nan da sati 2 za ta kawo abin da za ta kawo.
Aha. Aha. To komai zai watse in gaya maka.
To shi kenan.
Komai sai ya watse.
To shi kenan, mu zuba da ni da ke ɗin, dan ku da ke da ita ɗin.
Yawwa. Nan gidan ƴaƴana ne, kuma ƴaƴana sai sun gaji wannan gidan in gaya maka.
To ku zuba.
Aikin banza aikin gobe, ni za a kawo mai iskanci.
Ku zuba da ita. Ku zuba da ita ɗin.
Za a kawo min iskanci a ce na amarya za a kawo. Iye. Ita wannan matan ma unguwar na ta gaba gaba yake wannan matan tashi. Amma za ta ga rashin mutunci ganin irin ta Allah zai kawo ta.
Yawwa. Habiba, ya na ganki haka kin yi dukun kin zauna. Ba ɗan chatting ɗin nan, ba komai. TV ɗin ma kin kashe, ba buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar mai kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
To kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Ya Allah, ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani na yi aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riko amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka.
Da aminiyata na yi zaman kishi da ita, wallahi har abada, har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, babu. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allah.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai, wai ashe wai har wanke kike mai.
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na jaɗa marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban gidanmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yarda da wannan. Kul!
Gidan mijina.